Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako, ranar gobe kiyama. Yan uwa masu girma, a wancan mako mun ji takaitaccen bayani akan Ummu Sulaim. Yau kuma bayani akan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallam mai suna Umair bin Wahab. Wannan sahabi babba yana ɗaya daga cikin waɗanda suka wahal da musulmai a Makka kafin ya musulunta. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mashi basira mai yawa da ƙarfin tunani da ƙwaƙwalwa da yake mai kaifi. Kuma kafin ya musulunta fitinannen mutum ne a Makka, kowa ya san shi. Ƙasashen Larabawa da suke kewaye duka sun san sunan Umair radiyallahu anhu. Duk lokacin ba hotuna, amma daga an ce Umair bin Wahab mutane sun san shi, illa dai ba su san hotonsa ba. Lokacin da aka zo yaƙin Badr, da kamar da kowa ya sani cewa su kafirai suka ingizo wannan yaƙi, ba yadda ake tuhuman musulmai ba cewa musulmai 'yan yaƙi ne, 'yan tada hankali ne. A ba haka ne ba. Mutanen Makka 'yan kasuwa ne, suna yawan zuwa kasuwanci Sham, suna bi ta Madina. To lokacin da manzo sassan ya ji tawowansu, sai ce a tare su, saboda sun ƙwace dukiyoyin musulmai wanda suka yi hijira. Saboda a tare su a ƙwace daga cikin kayan da suka sayo. Sai suka samu labari, sai suka canza hanya. Saboda ba a ma taɓa su ba, ba a ma same su ba, suka ce za su yi yaƙi. Wannan shi ya jawo yaƙin Badar. Labari kawai da ya zo musu cewa ai an yi niyan a tare su, amma su sun kashe mutane a Makka, sun ƙwace dukiyoyin musulmai, duk wanda ya hijira an ƙwace dukiyansa. To saboda shi wannan a Umair bin Wahab yana cikin gakkan wa'ida suka wahala musulmai a Makka. To lokacin da za a yi wannan yaƙi na Badar, saboda kaifin hankalinsa, shi aka tura ya zamanto wato ainihin wanda zai leƙen asiri. Tun ba yau ba ake leƙen asiri, ya je ya leƙo yaya ƙarfin mayaƙan musulmai suke. Ba a tura mutum wannan aiki sai mai kaifin hankali. Shi yasa jami'anmu na tsaro na ɓoye ya kamata ya zanto suna da ƙarfin ƙwaƙwalwa na iya binciko ina ne miyagun mutane su. Duk bala'i, duk rintsi ba zai hana su su gano ga miyagun mutane a waje ba, domin su ga baki ɗaya 'yan shahada ne. Da duk lokacin da ka samu jami'in tsaro musamman na ɓoye yana da tsoro, to ba za a yi nasara ba. Shi ba matsoraci ba ne aslan. Sa'an nan bayi da cewa ba zai yiwu ba, bayi da ita. Duk yanayi da aka shiga, mawaci yana ganin gobe an jima za a samu mafita. Amma idan ya tsorata shi yake ganin ba zai yiwu ba, to gabaki ɗaya an gama da ƙasa. Saka shi aka zaɓo Umair bin Wahab, aka ce je kawo adadin musulmai nawa ne. Yaya zai yi wannan? Ya bar makwakwalwan da Allah ta'ala ya bashi. Da ya hau abin hawansa ya je zaga ya dawo, daga irin ƙarfin imanin musulmai da irin basiransu. Amma san da ya dawo ya ba da labari wa kafaran Maka, ya ce na gansu. Ko da an baya ƙarya shi, farkon ƙaryansa da ya a Madina, kamar yadda za mu ji labari, kuma ya samu wato ainihin rashin nasara. Makarici baya nasara a rayuwarsa. Ya dawo ya gaya musu, ya ce na gansu, ba za su wuce 300 ba, ko dai su fi 300 da kaɗan ko su kasa da kaɗan. Kaga 'yan leƙen asiri na gaskiya yana kafurinsa. Aka ce an yadda. Aka tambaye shi shin suna da waɗanda za su kawo ɗauki idan yaƙi ya yaƙi? Ya ce ban sani ba, amma ba na jin haka. Sai dai kuwa ina tabbatar muku yadda na gansu, ba za mu kashe ɗayansu ba sai sun kashe ɗayanmu. Yadda na gansu Ba yadda za a yi mu kashe ɗayansu ba su kashe ɗayanmu ba. To ni shawara na, idan muka kashe su duka 300, so kashe mutum 300 a cikinmu, to Maka ba za ta zaunu ba. Saboda haka shawara na, kar a yi wannan yaƙin. Sai aka ce ai sihiri aka mashi. Wannan na ƙarshen da ya faɗa, wa ya faɗa? Abu Jahal. Domin manya-manyan Makka gaba ɗaya sun raja a cewa kar a yi wannan yaƙin. Saboda me? Saboda ƙwaƙwalwan ɗan leƙen asiri. Amma Abu Jahal ya ce a'a, sai an yi. Wannan maganar da ya na ƙarshe, na farkon gaskiya, na biyu gaskiya, amma na uku sihiri aka mashi. Saboda ƙin gaskiya, dama waɗanda ba su son gaskiya kullum haka suke. Abu Jahal ya ce sai an yaƙin nan. Sa'an nan aka je aka yaƙi kamar yadda muke da labari, aka yi nasara a kansu, aka kama bayi. Daga cikin bayin da aka kama akwai ɗansa shi Umair bin Wahab. An kama ɗansa a bawa, an tafi da shi. To da aka dawo Makka, Makka ba ta yi daɗi ba kamar yadda ya faɗa. Kamar yadda ya faɗa, kuma sa'an nan ba su yi nasarar ma kashewa ba, balle su aka kashe, su aka kwashi bayi a cikinsu. Umair bin Wahab mutum ne tun yana kafirinsa jarumi ne, ba matsoraci ne ba, ko bai taɓa sanin abu ya gagare shi ba. Saka lokacin da aka yi juyayi na mutuwa da aka samu a Badr, Makka ba ta yi daɗi ba. Ko ina ka zauna a Makka za ka ji ana cewa to a wannan abu bai ba, abu bai ba. Wata rana sai samu Sufwan bin Umayya bin Khalaf. Shi kuma Umairu bin Wahab bin Khalaf sun haɗu a kaka guda, kakansu ɗaya. To shi Sufwan mai kuɗi ne, kuɗi na fitan hankali a Makka, kuma baƙin kafiri tsantsa ya zo ya same shi. Kuma aka yi rashin sa'a an kashe wato ainihin shi a baban Sufwan, shi ne Umayya, wanda ke kaban shi kuma ga Umair, ko ƙanin uba ko wan uba, domin kakansu Khalaf guda ɗaya. Saboda shi Sufwan yana da kuɗi isasshe. Sai Umair ya ce wa Sufwan, ya ce da ina da hali, da ba don bashi da ke kai da ba. Kaga yadda musulmai suke cin bashi yanzu, mutum ma ya je karɓi bashi na ƙarya, ya san ba zai biya ba, amma ga kafiri ne, amma ya san nauyin bashi. Ya ce da ba don bashi da ke kaina ba da kuma iyalai na ɗawainiyarsu ba, da na je na kashe Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Madina, saboda jarumi ne da. Sai Sufwan ya ce to ni na ɗauki biyan bashin, sa'annan iyalanka da iyalaina abinda suke ci a gidana shi za a ci a gidanka. Sai ya ce to wannan magana kar ta fita tsakaninmu ni da kai, kar ta fita, domin idan ta fita za ta jawo min illa wajen aiki na. Shi yasa yan security musamman na ɓoye ba su buƙatan wani ya dinga tonon asiri. Duk ɗan tonon asiri a cikinsu abin kashewa ne, saboda illansa ya fi illan wanda ake gaba da shi. Duk lokacin da aka samu 'yan leken, wato 'yan jami'ai na sirri, ya zamanto babu sirrin, to an riga an samu matsala. Kowace ƙasa ce kuwa. Saboda ka ai tunani da kyau, matsalolin da ke gabanmu na rashin tsaro a duba da kyau, a gano inda matsala take, domin idan ba gano ta ba, ba za a yi maganin ta ba. Sai ya gaya mashi shaida, kada wani ya ji mu. Ya ce ba wanda zai ji. Ya hau doki mafi gudu, ya ɗauki takobi mafi kaifi, sa'an nan aka samu kutubin guba tsakanin su duka. Ka san masu kuɗi, ɓarnan da za su yi a cikin minti 10 sai kai shekara ba yi wannan ɓarnan ba. Idan za su yi gyara kuwa, abinda za su gyara na minti 10 sai a shekara ba a gyara ba. Mutane ne wanda na daban a cikin al'umma, Allah ya zaɓe su, ya yi musu falala na dukiya. Idan suka bayar a samu sauƙi, idan suka riƙe a wahala. Kamar yadda ake ciki a Najeriya yanzu, yadda suka riƙe. Da an saki dukiya wa talakawa a ƙasar nan, da an samu sauƙin insecurity, da an shagaltar da matasa da ayyuka daban-daban wanda ba za su ma yi tunanin ma su je su yi ta'addanci. Duk da Boko Haram ta yi mana illa, amma miyagun shugabanni barayi sun mana illa kamar haka. Wata rana ta taɓa ambatawa cewa da biliyan 16, biliyan 16 na lantarki da an jefa shi a North East, da ba samu Boko Haram ba.
Domin warwason kuɗin ma kawai ya isa mutane hankalin su ya fita daga neman wata fitina. Biliyan na dala, ba na naira. Wasu 'yan tsiraru suka zuba a jihun suka yi shiru. Ƙasar nan da ba don addu'a ba da ta wargaje, ba don insecurity ba, domin barayi manya-manya na ƙasar nan. Saboda masu kuɗi suna da abin yi wa al'umma wacce ke cikin bala'i irin wannan. Kaga ai mai kuɗi ne ya tura shi, ya ce zai ɗauki ɗawainiyan kaza, zai ɗauki ɗawainiyan kaza, ka tafi kawai ka je ka aiki. Kuma har yanzu ana irin wannan ɓarnan. Talaka ba zai iya ba sai dai mai kuɗi. Za ka yi je Madina, babu labarin da aka samu, babu wanda ya magana, tunda shi wanda ya bada kwangilan kisan yana da bukatan aje a kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi, saboda an kashe babansa a yaƙi. Shi kuma wanda ya je, ɗansa yana hannun Annabi Muhammad sallallahu a Madina. Zaka ba bukatan su fallasa junansu, bakin su guda. Yana zuwa Madina ya tadda Umar bin Khattabi radiyallahu anhu suna bayani da wasu sahabbai mutanen Madina. Yana ganin Umair, yana ganin Umair ya bar maganar da yake yi. Ya ce, kuna jin labarin wanda ake cewa Umair bin Wahab? Suka ce, ya ce da su, to gashi nan, bai taɓa zuwa da alheri ba, wannan idon nasa idon sharri ne. Wannan shi ake cewa firasatul mu'min. Sai na Abubakar ba mai duba ba ne. Wannan ita ce firasa na kamar misali likita ya ga mai jinya ya shiga wani yanayi, bisa iliminsa da Allah ya bashi ya ce wannan majinyacin da wuya ya wuce sati guda, da wuya a samu kaza, da wuya a yi kaza. Ba sihiri ba ne. Kamar ɗanka ne ka ce wannan idan na aike shi ya je asibiti yanzu sai ya yi awa 1 bai dawo ba, amma wannan in Allah shi cikin minti 5 zai dawo. Ba sihiri ba ne, ka san ɗabi'unsu. Saka yana ganin shi ya ce mutanen Madina wannan da sharri ya zo, ya ko damƙe shi, ya kwaso shi da shi da takwabin nasa, ya zo ya zuba shi gaban Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya zuba shi, annabi sai ya ce, haba, ai wannan baƙonmu ne, musulunci ya girmama baƙo, ka sake shi ya Umar. Ya sake shi, ya ce ba shi takwabin shi, ya ba shi. Kai ka yi haka? Kafin a yi haka, Jibril alaihi salatu wasalam ya zo ya gama Rasulullahi sassan cewa ga Umairu nan, ga abin da ya taho, kuma ga da wanda suka tattauna a Madina, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Ya gaya ma Rasulullahi, yana cikakken bayani, amma duk da aka ce sake shi, bakonmu ne, ba shi takwabinsa. Sai mai tambayoyi, ya ce me ya kawo ka Madina? Ya ce ban taɓa ƙarya ba a rayuwa na tun da nake, in ji Umair. Ya ce sai na san ko in na yi ƙarya ba zan yi nasara ba. Yanzu makaryata nawa ne cikin musulmai? Yaya za mu yi nasara bayan gaskiya baya hannunmu? Ya ce ban taɓa ƙarya ba a rayuwata. Kuma shi jarumi aslan cikin siffofin jarumi rashin ƙarya. Duk ɓarnan da zai yi ba zai ƙarya ba jarumi. Ƙarya tsoro ne ke cikinta. Saboda haka ya ce na zo ga ɗana ne wanda yake hannunku bawa. Sai manzon Allah sun ce da shi musulunci yana da tausayi, za ka ga ɗanka. Banda wannan me ya kawo ka ya Umair? Ya yi shiru. Me ya kawo ka ya Umair? Ya ce banda wannan babu abin da ya kawo. Ya ce sai na san ba zan yi nasara ba. Yana kafirinsa. Annabi sun ce da shi matso kusa da ni. Ya matso, ba mai jin su daga shi sai shi. Ga takobinsa a hannunsa. Wani abin sai Rasulullahi ya ce ga abin da ya kawo ka, ga abin da ya kawo ka, ga wanda ka tattauna, ga abin da aka yi a Makka, ga yanda ka iso, babu wanda ya kawo labari, bai faɗi labarin ka ba. Sai aje takobin sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Shi yasa duk wani wanda kake gani yana barna, in Allah ya ga dama sai ya shirin da shi. Bare ma musulmi mai sallah. Kar mu dinga fidda tsammani ga 'yan uwanmu musulmai, mu dinga mummunan zato. Kullum dan uwanka musulmi ka yi fatan alkhairi a kansa. Duk barasansa, duk giyansa, duk zinansa, duk satansa, duk baran da yake yi, yana musulmi, ka kyakkyawan zato a kansa. Tunda kafiri ma in Allah ya ga dama sai ya canza. Wanda yake so ya kashe Rasulullahi sallallahu alaihi, in Allah ya ga dama sai ya canza. Wanda ke kwasan yaran mai kai wani waje, in Allah ya ga dama sai ya canza. Shi sa musulmi baya fidda tsammani. Musulmi mutum ne mutafa'il, yana da zato kyakkyawa ba mummuna ba ko da yaushe.
Da ya shaida, ya yi kalma ta shahada, sai Umar bin Khattab wanda ya riko shi, ya danko shi, ya jawo shi, ya ce lokacin da ka shigo nan wajen na fi son alkhinzir a kanka, ka san mu najasa ne a wajen mu. Ya ce amma yanzu ina jin na fi son ka akan wasu shashi na 'ya'yana wadda na haifa a cikina, saboda yan kwantaka na musulunci wanda muka rasa shi ko a yau. Take wannan adawan ta nuku ta marku ta koma soyayya wadda mu ba ma yin sa. Ga mutum dan wanka ne musulmi, ka gan shi da alamar siffa ta musulunci, amma ba abin da ya dame ka da shi. Sallama ma in yayi sai ka ki ansa dan baka san shi ba. Kana jiran wanda ka sani ne zai ma sallama ka ansa. Shi sa tsakanin mu ya zamanto a barke ba a danke ba. Kaga irin wannan kiyayya, kaga soyayya da ta kawo a take a lokaci guda. Umar ibn Khattab yake faɗin wannan sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya ce da shi, za ka ga ɗanka, kuma ya ga ɗan nasa, kuma gashi ya musulunta, ya shaida, ya kuma alkawari a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi sun ce, ya ce da shi, ya ce da sahabbai, ku fahimtar da shi addini, ku bar shi ya ga ɗansa. Bayan ya fahimci addini, ya zo wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi ai mai izini ya koma Makka. Dama Makka ta ɗauki ɗumi, ba a san me ya faru ba, amma ba Umair bin Wahab a gari. Wa ya san labarin? Sufwan. Sufwan kullum yana jiran ya ji an ce wani abu ya faru a Madina, kullum yana jira. Sai kwatsam 'yan kasuwa suka zo suka ce ai wani abu ya faru a Madina. Me ya faru a Madina? Aka ce Umair ai ya musulunta.
Allahu Akbar.
Lokacin ya fasa kwai din abin da ya faru, ya ce kunji kunji yadda muka yi da shi. To kuma an san shi dama, saboda haka an yi rashi can kuma an samu karuwa. Bayan ya samu fikihun addini, ana hijira ana barin Makka, Umair yana neman izinin ya koma Makka ya wa'azi. Don ka san ba ƙaramin jarumi ba ne. Annabi sai ya mai izini. Kisa mu cikin abin da ya rauna namu ba ma raba ayyukan mu, wa'annan ku yi naku, wa'annan ku yi naku, kowa ya wanda Allah ya hore mashi. Masu kuɗi su yi nasu, talakawa su yi nasu, malamai su yi nasu, 'yan tsaro su yi nasu, kowa ya nashi, sai ga al'umma ta miƙe a lokaci guda. Amma lokacin da ake katsa Landan, wannan ya shiga na wannan, a ce malam dakata, kar ka faɗi wannan, jahili ne fa saboda yana da kuɗi, ko mai mulki ne, kar ka faɗi wannan, kar ka faɗi wannan. Dan me ba zai faɗi wannan ba? Filin da ya ƙware a kai kenan. Amma da yake yanzu abun ya cakuɗe, sai ga al'umma ba ta motsawa duk da alherin da Allah ya mata. Ana gudowa shi ana ba shi izinin ya je domin zai iya. Ya dawo Makka, sai ya kwankwasa gidan mutum da ka leƙa ka san shi, dama an san shi a Makka, ba bako ba ne. Sai ce ni ne Umair dan Wahab wanda kake jin labari ko ka sani. Ka daina bautan gumaka ka bauta ma Allah. Wani sai kulle ƙofar gidansa ya tsinuwa ya wuce, amma bai isa ya tankara mashi babu inda ya je aka fuskance shi da yaƙi. Haka ya dinga zagawa Maka yana wa'azi, aka samu wanda suka musulunta, amma shi ba a takale shi ba. To shi sa da mun raba ayyuka, kowa ya wanda ya kware a kai, da an samu sauƙi. Duk al'ummar da bata san ina ta kware ba, ina take da rauni ba, tana cikin matsala. Duk al'ummar za ta kwaɓi wanda yake masani ne na abu ta hana shi. Yanzu aka samu matasan mu sun fito daga jami'o'i, wannan ya kware ya yi suna, wannan ya kware ya yi. Idan ba dan wani mai hali ba ne, haka zai kware da kwarewansa ya mutu da kwarewansa, ko aiki ba zai samu ba. Wasu ma'aikatun ma kafin a ce ga neman aiki an riga an ɗauki wanda za a ɗauka. Wannan shi ne gaskiyar magana. Wanda bai kware ba, tunda ba da uwa a murhu, kowa a bashi aikin da zai iya. Ko ba ya sallah, idan ya iya ƙwararre ne a wajen, a bashi wannan aikin yayi. Ai Allah ne ya haɗa mu a ƙasar. Amma wannan bakin zalunci da ake yi na ana matasa ga sunan ɗaruruwa, kwakwalwan sai dai kawai ya koma ya zama to ɗan shaye-shaye. Ba zai yiwu ba a samu ci gaba, ba zai yiwu ba. Kowa a bashi aikinsa. Umair bin Wahab an bashi aikinsa kuma ya cika aikinsa. Yan uwa masu girma, darussa suna da yawa a rayuwar Umair dan Wahab. Daga ciki, dukkan mu da ƙauna, duk barnan da muke yi, mutum ya tuba, Allah ta'ala zai ansa tubansa. Ba barnan da ya fi kai nufin zaka kashe Rasulullahi Babu shi, amma kuma ya tuba, Allah ya ansa tubansa. Sa'annan duk fagen da Allah ta'ala ya sa muka samu kwarewa, to mu ba da namu gudunmawa ba tare da sauraron kowa ba. Kai dan Allah, kai dan boko ne, kana aiki a ma'aikatanka, kai dan Allah, kai wa al'umma aiki. Kar ka tsoraci kowa, babu abin da za a yi maka. Mutuwan nan sau ɗaya za ka mutu, ba za ka mutu sau biyu. Sa'annan matasan mu da su fitowa daga jami'a, kar su zamanto wato ainihin masu jira, zamanto masu yakinin cewa za su iya nema. Ƙasar nan ba ƙasa ne sai ka jira gwamnati ba wajen aiki. Umair dan Wahab ba roƙo ya ba, sharaɗi ya bayar cewa da ba dan talauci ba daga abin da zan yi. Ba roƙo ya ba, yana kafirinsa, ba bara ya ba, da izan sai tafi aikin da ya ɗaukan makansa. Shi Sufwan shi ya ce zan ɗauki ɗawainiya. A ka samu mutum yana tabara a can, yana tabara a nan, yana tabara. Su kuma masu hali su bayar domin su samu lahira, ba sai an tambaye ka ba. Ga mabukata kana gani, duka ba su. Ai kafiri ne ya bayar, ba tambayarsa aka yi ba, gudunmawansa kenan domin a kashe musulunci. Allah ta'ala ce suna makirce makirce. To Allah ta'ala yana ganin makircin su. Allah shine mai maganin masu makirci. Suna so su kauda hasken Allah. Allah ta'ala ce wannan hasken ba zai kaudu ba. Yan uwa masu girma, Umair bin Wahab babban sahabi ne wanda da faɗaɗa tarihin rayuwarsa an yi a takaicen takaitawa zai taimaka mana ƙwarai wajen ɗaukan matakai da ba da gudunmawa cikin al'umma. Gudunmawanka ba wa kanka kaɗai da iyalanka ba, ka tuna al'umma ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sada mu da su ga baki ɗaya.